To alhamdulillahi, kuna tunani tun lokacin da ƙasar Senegal ta hiddo wata hoto na bidiyo akan talabijin nasu wanda ke nuna 'yan Nijar ga sunan cikin tituna suna aikin bara. Wannan abu shi yasa shugaban ƙasa Alhaji Mohamed Bazoum da shi da Firaministan ɗin shi Alhaji Ouhoumoudou Mahamadou sun ka zamana tare da makarabbai, sun ka yanke shawarar cewa lalle wannan abun bai kamata a bar shi ci gaba ba. To a nan take shugaban ƙasa ya ba da umarni na cewa waɗannan mutanen ya kamata a ce duk inda suke an nemo su kuma an kama su a nan gida Nijar cikin kwana 2 zuwa 3, kuma da kowane an maida shi mahallin shi na ainihi. Shi yasa cewa shugaban gwamnati Alhaji Ouhoumoudou Mahamadou ya kafa wani kwamiti, kwamitin da ke kula da zarga-zarga tarbinsu da iza su a cikin mahallansu. Wannan kwamiti Allah da iko ne ya yi aiki. Aiki na farko shine yin tattaunawa da shawara da ba da gudunmawa ya za a yi a kai ƙarshen wannan abun da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya yi yunƙurin cewa ya kamata a ce wannan abu an kai ƙarshe ne. To Allah da iko ne an ɗauko mutum fiye da 1000 daga ƙasar Senegal waɗanda an ka kawo su a nan gida cikin jirgi Max Air tare da dukkan hukumomi na kiwon lahiya da hukumomi na tsaro. To waɗannan mutane shi yasa cewa DST ta diba ta gani ta tace ta yi rijista na kowane mutum ya haɗu daga ina ya hito, daga ina za shi, ina za a kan shi. Shi yasa waɗannan mutane bayan ƙara bincike an ka gama su da jama'an tsaro da jama'an kiwon lahiya da abincinsu na ci da na sha akan wannan balaguro zuwa isar da kowa cikin gundumar shi, kowa cikin jihar shi, kowa cikin garinsu. Bincike ya nuna cewa akwai wasu masu aikin ashe daga cikinsu wanda ke haya ba da hayar yara ƙanana domin a ta yi fataucin bara. Waɗannan mutane hukuma ta yi aikinta shi na justice. Akwai saura an ɗarme su dangance da laihin da an ka samu gare su, saura kuma an sake su waɗanda ba a ga wani laihi gare su ba. Da ba da magana cewa wannan mugun aikin ya kamata a daina shi. To yanzu kana gani har kun bayan wata guda a ƙasar Ghana, shugaban ƙasa kuma ya ba da umarni cikin baitalamani na ƙasa ba da gudunmawar wasu masu hannu da shuni ko kuma ba da gudunmawar wata ƙungiya ba, kuɗi ne na ƙasa na Trésor National wanda shugaban ƙasa ya ba ni umarnin cewa duk inda waɗannan mutane suke ya kamata a kai su gidajensu. Shine ka ganan shekaran jiya an ta yi Ghana, jirgi ya sau biyu ya ka da mutum 1000 da wani abu. Kuma Allah da iko ne waɗannan mutane kawai yadda an kai wancan aikin haka an ka yi shi, an ka tace, an ka dibi kowa ina na yake domin a kai shi mazaunin shi da gidan shi. Haka zalika kuma ana ci gaba da waɗannan abubuwa na maido waɗannan almajirai daga inda suke suna ɓata sunan ƙasashe. Tunda idan ka diba bisa ga yanar gizo-gizo kana ganin mutane waɗanda ke son su nuna abubuwa su sa wata magana ciki, sun nuna cewa waɗannan mutane ƙasashe na sun ka ɗauko su sun ka kawo mana su, alhali magana ba haka take ba. Shugaban ƙasa na da shi da shugaban gwamnati sun ka diba sun ga ya kamata mu Nijar ita da kankanta ta ɗauko waɗannan mutanen nata ta kawo, shi na an kai haka. Magana akwai ɗan wata ƙasa ciki, wannan zancen banza na, tunda duk mutane da guda guda ake masu tambayoyi can DST su faɗi inda sun ka garin da suke, jihar da suke da har inda suke, a sa mota kuma a kai su har wurin. Kenan kaga wannan bayani shi na ke nuna mana cewa wannan zance na na banza, muna tane ke yi ko kuma waɗanda ba san yadda magana take ba. Dangance da wannan yunƙurin da shugaban ƙasa ke yi Alhaji Muhammad Bazoum shi na ke nuna cewa lalle 'yan ƙasa ana da buƙatar su zamna cikin ƙasarsu da 'yanci kuma da daraja. To wannan aikin da suke yi na asha ba rashi ke sa su yin shi ba, ba kuma rashin abinci ne ba, saboda duk mutumin da zai ɗauka jika 100 ko 200 ya tai Senegal ko ya tai Ghana, kenan kaga wannan mutum ba abinci na rasa ba. Kun bincike ya nuna cewa waɗannan mutane idan sun ka zo, abin da sun ke samu aikowa suke yi, ko a sai shanu ko a sai wani abu dangance da haka na neman ana koko a yi arziki, ko kuma su aiko ma wasu mutane maƙudan kuɗi su ce su ishe su can domin su ci gaba da waɗannan abubuwa. Kenan kaga wannan aiki ne tunda an riga an gano, kuma har su kan kansu masu yin shi akwai daga cikinsu waɗanda ba su yarda abin ba, sun gano da cewa lalle yana ɓata sunan ƙasa kuma yana ɓata musu suna su kan kansu, kuma ga yaran su ba su lakwal, ba arabe, ba boko, ba makaranta, ba koyon sana'a hannu, babu komi. Kenan a cikin shekaru kaɗan yaran nasu idan sun ka tashi lalace a ɗaya za su yi. Kira wanda a gare mu shi na kawai da magabata sun ka fara, sarakunan gargajiya, malamai da masu faɗa a ji dukansu gaba ɗaya cikin hudubobinsu da suke yi da jawabin da suke a kowane taro, su ci gaba da jan hankali da kwatanta ma waɗannan mutane wannan aiki ba aiki ne ba, kuma ba sana'a ce ba, kuma har idan an ka ci gaba da yin ta to ba za a ta cikin rara ingantatta ba, kuma ba za a cimma guri ba abin da ake so. Saboda yara idan ba su yi makaranta ba, ba su yi ilimi ba, su koyi sana'a ba, kenan ba za a samu mutane na gari ba waɗanda za kula da tattalin arziki na ƙasa, ko kuma za su kula da riƙa kansu da kan kansu, kuma su kula da ci gaban jihar tasu da garuruwan nasu. Kenan abin da muke kira ga jama'a duka gaba ɗaya su ci gaba da wayar da al'umma kai, tun da yadda shi shugaban ƙasa da gwamnati yadda suke yunkuri haka na ganin cewa 'yan Nijar ko ina suka suna cikin mutuncinsu da darajarsu ta ko ina, shi yasa kaga cikin kuɗin ƙasa ake ɗauka a ɗauko su a kawo cikin mahallan nasu. Kenan wannan irin jan ƙoƙari, godiya ɗaya kamata a yi ma waɗannan shugabanni bisa ga wanga abu da suke yi, musamman kwamiti mai kula da zarga-zarga da a ƙarƙashin fada ta Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou. Kenan wannan abu abu ne na ƙara musu ƙarfin gwiwa, abu ne wanda shi ya kamata a jinjina musu bisa gare shi dangance da irin faɗaka tashi ɗin da suke yi su ga mutanen Nijar sun kwana lafiya sun tashi lafiya.